Da fatan an wayi gari lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya, 5:30 kenan agogon GMT. To a cikin shirin za ku ji cewa mazauna kudancin Lebanon na tururuwan ficewa daga gidajensu suna tserewa sakamakon zafafan hare-hare babu ƙaƙƙautawa da Isra'ila ta ƙaddamar a yankin. A karon farko cikin shekaru 50 an samu wani tsohon babban jami'i na gwamnati da laifin rashawa a Singapore. A Najeriya, jam'iyyar adawa ta PDP na shirin rugawa kotu domin ƙalubalantar zaɓen gwamna na jihar Edo.
Za mu runtuma kotu domin ita ce abin da kundin tsarin mulki ya tanadar muna a matsayin 'yan siyasa. Ba mu fito mu yi zanga-zanga ko mu fito muna kone-kone ko wani abu wanda ke da sabanin haka ba.
Su kuwa masana na ci gaba da tsokaci ne kan ko zaɓen jihar Edo na nufin 'yan Najeriya sun yi na'am da salon mulkin shugaba Bola Ahmed Tinubu.
Gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu sun tsunduma 'yan Najeriya cikin yanayi na ha'ula'i. To amma taɓukawa ko rashin taɓukawar gwamnati ba shine babban batu da yake yanke hukunci akan za a zaɓi jam'iyya ko ba za a zaɓe ta ba.
An kafa kwamitin duba madatsun Najeriya domin kaucewa ibtila'in ambaliyar ruwa. Za kuma mu leƙa Nijar, inda ake ƙoƙarin bijiro da matakan inganta ilimi. To amma kafin waɗannan rahotannin, zan soma gabatar da labaran duniya. Sunana Umaima Sani Abdulmumin. Mazauna yankin kudancin Lebanon na tururuwan ficewa daga gidajensu suna tserewa sakamakon zafafan hare-hare babu ƙaƙƙautawa da Isra'ila ta ƙaddamar tun daga ranar Litinin a yankin. Ma'aikatar lafiya a Lebanon ta ce kusan mutane 500 aka kashe zuwa yanzu, sannan an jikata sama da 1,500. Hanyoyin shiga arewacin Lebanon sun toshe saboda yawan motoci da fararen hula da ke gudun tsira daga ƙazamin rikicin da Isra'ila da Hezbollah ke tafkawa akan iyaka.
What the Israelis are trying to do is to hammer.
Wakilin BBC ya ce abin da Isra'ila ke ƙoƙarin yi shine ta yi wa Hezbollah lugudan wutar da dole su saurara musu. Sojojin Isra'ila sun ce hare-haren su ya faɗa sassa 1,300 da suke cewa rumbun makaman Hezbollah ne na ajiyar makamai masu linzami da rokoki da jirage marasa matuƙa. Sai dai mahukuntan Lebanon na cewa hare-haren na faɗawa ne akan fararen hula. A Isra'ila kuma sojoji sun ce kusan mutane miliyan 1 a ciki da kewayen birnin Haifa da ke arewacin ƙasar sun nemi mafaka sakamakon ruwan rokokin da Hezbollah ke yi musu. Gwamnatin Biden ta ce za ta gabatar da tsari mai ƙarfi da zai kawo ƙarshen rikici a Lebanon a taron zauren Majalisar Ɗinkin Duniya na wannan makon a New York. Gwamnatin ta kuma ce za ta tura ƙarin jami'an tsaro ƙalilan zuwa yankin. Babban jami'in harkokin ƙetare a ƙungiyar Tarayyar Turai Joseph Borrell ya gargaɗi cewa rikicin na neman rikidewa zuwa gagarumin yaƙi.
The civilians are paying a high price.
Ya ce fararen hula ke ɗanɗana kudarsu a wannan yaƙi, don haka Tarayyar Turai na aiki tukuru wajen dakatar da ƙazancewar wannan rikici, sai dai babban abin da ake fargaba na gab da tabbata. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya nuna matuƙar damuwarsa kan tsaron fararen hula a kudancin Lebanon da kuma arewacin Isra'ila. Tsohon ministan sufuri a Singapore ya amsa laifi a tuhumar rashawa da aka gabatar a kansa a rana ta farko da soma wannan shari'a da ke kasancewa mafi girma kan ɗan siyasa da aka taɓa gani cikin shekaru 50. An zargi S. Iswaran da karɓar na goro da kuɗaɗensu ya kai dala 400,000, ciki har da tiketin jirgi da biya masa kuɗin zaman hotel da tiketin zuwa taron makaɗa da bukukuwan sharholiya. Yana fuskantar tuhume-tuhume 35 ciki har da rashawa, amma mai gabatar da ƙara ya rage su zuwa biyar: huɗu na karɓan kyaututtuka a matsayinsa na ma'aikacin gwamnati, ɗaya kuma na yi wa shari'a karan tsaye. S. Iswaran ya taka muhimmiyar rawa a lokacin da yake minista, kuma musamman ma ta fuskar bijiro da kawo manyan harkokin kasuwanci ga Singapore ɗin. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Wani sabon bincike ya nuna cewa gandun daji mafi girma a duniya na Amazon ya rasa wani yanki nasa da girmansa ya kai a haɗa ƙasar Jamus da Faransa sakamakon sare dajin da ake yi a cikin shekaru 40.
The report by a group of international researchers due to
Wakilin BBC ya ce rahoton daga gamayyar kungiyoyi da masu bincike suka gabatar ya ce wannan ya taka muhimmiyar rawa wajen karuwar matsalolin fari da gobarar daji a yankunan kudancin Amurka da kuma fitar da iska da ke gurɓata muhalli. Dajin Amazon da ya kewaye ƙasashe tara na da matuƙar muhimmanci a yaƙin da ake da matsalolin sauyin yanayi a duniya.
Babban bankin ƙasar China ya ƙaddamar da wasu sabbin tsare-tsaren bunƙasar tattalin arzikin ƙasar da ke cikin yanayi na tangal-tangal. Ya rage yawan kuɗaɗe a asusun ajiyarsa da kuma zabtare haraji kan wasu kuɗaɗe na lamuni da kashi 50 cikin 100. Gwamnan bankin Pan Gongsheng ya ce makasudin hakan shine ba da lokaci mai tazara cikin kadarori ba tare da hakan ya shafi farashin kayayyaki a kasuwanni ba da kuma samarwa mutane rangwame. China dai ita ce ta biyu mafi ƙarfin tattalin arziki a duniya, kuma har yanzu bata farfado daga illar da annobar corona ta yi wa ƙasar ba. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To bayan kun sha labaran duniya sai kuma rahotanninmu. Kamar yadda watakila aka je a cikin labaran duniya, mutane a kudancin Lebanon na tururuwan barin muhallansu bayan mummunan hari ta sama da Isra'ila take kaiwa tun a jiya Litinin. Ma'aikatar lafiyar Lebanon ta ce an kashe kusan mutane 500, sannan kuma akwai wasu fiye da 1,500 da suka samu rauni. Hanyar da ta tafi zuwa arewacin ƙasar ta cika makil da jerin gwanon motoci ɗauke da mutane a yayin da suke ƙoƙarin tserewa faɗan da yake ƙara munana tsakanin Isra'ila da kuma Hezbollah wanda suka jima suna yi. Ga rahoton Aisha Sharif Baffa.
Rundunar sojin Isra'ila ta ce ta harbo makamai masu linzami da hare-haren roka da jirage marasa matuƙa kusan 1,300 da ta bayyana su a matsayin na Hezbollah ne. Mahukuntan Lebanon sun ce yawancin inda Isra'ila ta kai hare-haren wurare ne na zaman fararen hula. Cikin wani sako da ya fitar ta bidiyo, Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya bayyana cewa
I have a message for the people of Lebanon. Israel's war is not with you.
Ya ce, ina da sako zuwa ga al'ummar Lebanon, faɗan da Isra'ila ke yi ba da ku take ba, da Hezbollah take. Hezbollah ta jima tana amfani da ku a matsayin kariya, tana ajiye makamanta a gidajenku da kuma wuraren ajiyarku, kuma waɗannan makamai da su take amfani tana kai mana hari cikin Isra'ila kuma kan mutanenmu. To mu kuma don kare kanmu daga hare-haren na Hezbollah shine muke mayar da martani, kuma dole mu ƙwace waɗannan makamai. Da yake jawabi a wajen babban taron zauren Majalisar Ɗinkin Duniya, ministan harkokin wajen Faransa Jean Noel Barrot kira yayi kan a dakatar da faɗan da ake.
À cet instant, je pense au peuple libanais, alors que des frappes israéliennes viennent de faire des centaines de victimes civiles.
Ya ce a yanzu duk hankalina ya koma kan al'ummar Lebanon, musamman bayan hare-haren da Isra'ila ta kai wanda ya illata ɗaruruwan fararen hula, ciki har da gwamman ƙananan yara. A gaskiya dole a daina wannan faɗa tsakanin Isra'ila da Hezbollah don fararen hula ake cutarwa. Tuni dai sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya bayyana babbar damuwa akan tsaron lafiya da ma makomar fararen hula a kudancin Lebanon da kuma arewacin Isra'ila.
A gai da Aisha Sharif Baffa da wannan rahoton. To a Najeriya ma batun tsaro ne, inda Fulani makiyaya a yankin kudu maso yammacin Najeriya suka buƙaci gwamnatin jihar Oyo da ta kafa wani kwamiti mai ƙarfi domin magance tashe-tashen hankulan da al'ummomi mazauna yankin ke fuskanta sakamakon hare-haren da ake kai musu. Lamarin na baya-bayan nan ya nuna cewa wasu 'yan bindiga sun kai farmaki tare da kashe Fulani makiyaya 10 'yan gida ɗaya a ƙaramar hukumar Shaki ta Yamma da ake zargi. Ga dai rahoton wakilinmu na Legas Umar Shehu Elleman.
A cewar Fulanin, sun fahimci muhimmancin da a kafa wani kwamiti mai ƙarfi da suka yi imani zai kawo sulhu tare da zakulo waɗanda ake zargi da haddasa rikici tsakanin Fulani makiyaya da sauran 'yan asalin yankunan Yarbawa. Shugaban ƙungiyar Fulani ta Miyetti Allah reshen jihar Oyo, Alhaji Abubakar Jiji, ya jaddada muhimmancin wannan kwamiti.
Sai dai muna addu'an kada Allah ya sake maimaita muna irin wannan abu da ya faru Shaki.
Kuma waɗanda suka mutu Allah ya musu rahama.
Kamar mutum nawa ne aka kashe muku wannan lokacin?
Mutum 10 ne aka kashe muna. Gida guda ne, wa da kane wa da kane ne. Ba wannan ne farko da aka yi muna ba a jihar Oyo. An kashe muna mutane a Igana. Ni ma karan kaina da muka je mitin din an so a kashe mu, Allah ne bai kashe mu ba, da ni da former chairman nawa su sarakunan kullanci dai da muka je ranan nan dai jami'an tsaro dai suka ƙwace mu. Duk dai irin waɗanga matsalolin suna faruwa, don shi muke neman gwamnati dai, gwamnan mu mai jin shawara ne gaskiya. Muna fatan ya naɗa wani kwamitin wanda zai iya tabbatar da kawo zaman lafiya tsakanin jama'an mu da muke zaune da su.
A kwanakin baya ne wasu mutane cikin ɗamara suka kai hari tare da kashe Fulani 10 'yan gida ɗaya a ƙauyen Babbaka da ke ƙaramar hukumar Shaki ta yamma a jihar Oyo. Tuni gwamnatin jihar ta shiga tsakani har ta kai ga cafke wasu da ake zargi da aikata laifin. A ziyarar da mataimakin gwamnan jihar Oyo, Bayo Lawal ya kai, ya bayar da tallafin naira miliyan 1 da kayayyakin abinci da sauransu domin rage musu raɗaɗin zafin mutuwar iyayensu da 'yan uwansu. Sai dai Alhaji Abubakar Jijji ya bayyana mamakinsa da wannan hari domin suna zaune lafiya da makwabtansu Yarbawa.
Gaskiya zamantakewar mu da Yarbawa ba laifi, babu inda ake rasa matsala, amma kuma muna gyarawa. Ko wannan matsalan ai ba dukan su Yarbawa suka goyi bayan wannan abun ba. Musamman waɗanda suka fi ba da ƙarfi ga lalurar na akwai ƴan Benin Republic waɗanda ya kasance duk ƴan ƙasar waje ne ma. Suke rataye da bindigogi, ƴan bangan duka ƴan ƙasar waje ne. Sai dai waɗanda na ba su mazauni su ne Yarbawa.
A baya dai rikici ya sha barkewa tsakanin 'yan kabilar Yarbawa da Fulani mazauna yankin kudu maso yammacin Najeriya sakamakon zargin da ake yi wa Fulani makiyaya da hannu a fashi da makami da garkuwa da mutane. Shugabannin Fulani a ƙasar sun nisanta kansu daga waɗannan ɓata gari. Jijji bai amince da kalaman kwamandan hukumar ba da agajin gaggawa ta shiyar kudu maso yammacin Najeriya nema ba, cewa rikicin ya samo asali ne daga rikicin manoma da makiyaya.
Bai shahi makiya da manoma ba, waɗanda suka je suka wannan abu daga cikin waɗanda suke zargi sun faɗa, kuma jami'an tsaro na nan na neman su, kuma saura sun kama su.
Gwamnatin Najeriya na fuskantar matsin lamba don magance tashe-tashen hankula da zubar da jini da ake yi. Gwamnatocin da suka shuɗe sun fuskanci turjiya game da ƙalubalen yiwuwar kafa rugage da kiwon dabbobi. Masana dai na alakanta rikicin da mallakar filaye masu albarkar ciyawa ta dabbobi da bambancin al'adu tsakanin makiyaya da manoma da rashin samar da tsayayyar hanya mai inganci kan kula da kiwon dabbobi a ƙasar. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa daga Lagos a Najeriya.
To gwamnatin Najeriya ta kafa wani kwamitin ƙwararru da zai nazarci halin da dukkanin madatsun ruwan ƙasar ke ciki bayan fashewar madatsar ruwar Alau a jihar Borno. Wannan dai yana daga cikin ƙudurorin da aka cimma a taron majalisar zartarwar ƙasar da aka yi jiya Litinin ƙarƙashin jagorancin shugaba Bola Ahmed Tinubu. Gwamman mutane ne suka rasa rayukansu, wasu kuma miliyan 2 suka rabu da mahallansu sakamakon wannan fashewar. Alhaji Muhammad Idris shine ministan yaɗa labarai na ƙasar, ga kuma ƙarin bayani da ya yi wa Haruna Shehu Tangaza.
Eh to, ka san wannan kowane lokaci idan abu ya faru, ita gwamnati aikinta ne ta sake duba al'amarinta, ta sake duba al'amarin da kuma ya faru, ta ga yaya za a yi a hana wato wannan abu ya sake faruwa. Ba daidai ba ne idan an samu irin wannan a koma kawai a yi shiru kamar babu abin da ya faru. Shi yasa ita majalisa ta yi majalisar zartarwa ta ƙasa ta yi tunanin cewa ba wai kawai maganan dam na Alau Dam da ke Borno ba, duk wani dam dam da ke ƙasar nan akwai kwamiti da aka kafa da za su sake duba wannan dam ɗin domin a tabbatar da cewa an samu ingantaccen dams, kada a sake samun aukuwar irin wannan al'amari da ya faru. Ko ma 30 ne ko ƙasa ga haka ko sama da haka, ita gwamnati tana da halin da za ta iya duba waɗannan dam dam ɗin ba. Kuma aka ce a yi saboda kada a sake samun irin wannan aukuwar irin wannan al'amari, ai ba dan wannan damina ba ne kawai. Saboda kuma abubuwan da za su faru nan gaba ne. Ai daminan nan ba ita kaɗai ba ce, akwai damina kuma in Allah ya ba mu rai da yawa nan gaba.
To amma kamar akwai zarge-zarge da ake yi cewa wannan dam ɗin na Alau shi ma ya jima da samun matsala, kamar ana zargin sakaci ne da rashin kula na hukumomin da ya kamata su kula da shi har ta kai ga wannan mai afkuwa ta afku. Akwai yiwuwar za a binciki wannan batun, watakila a ɗauki matakai kan waɗanda ake ganin suna da hannu a wannan al'amarin?
Ita gwamnati kullum abin da ya kamata ta yi ma al'umma za ta yi. Idan ya kamata a sake duba koma menene za a sake duba, amma dai wannan abu ya riga ya auku kuma ba jin daɗin kowa ba ne. Shugaban ƙasa da kuma majalisar zartarwa ta ƙasa tana Jaje ma mutanen Maiduguri, tana jajanta musu. Wannan abu ne mai ban tausayi ƙwarai da gaske, kuma wani abu ne wanda ya kamata a ce an sake an duba al'amari. Gwamnati ta yi duk abin da ya kamata ta yi domin kawo ma mutane sauƙi wa'anda wannan al'amari ya shafa. To kaga duk wani abu da gwamnati ya kamata ta yi, ina tabbatar maka cewa gwamnati za ta yi. Amma maganan cewa akwai wannan sakaci ko waye, dole sai an tsaya an yi nazari, kada a yi saurin hanzarin faɗin magana kuma a zo a dawo a ga cewa ba haka ɗin ba.
Wannan batun dam ɗin nan, a kwamitin nan na dindindin ne da zai yi ta aiki har illa masha Allah, ko kuma akwai wani ƙayyadadden lokaci da aka ɗiba masa na yin waɗannan aikace-aikace?
Idan aka yi furuci irin wannan, to akan zo da wato cikakken bayani wanda zai lissafa ga adadin mutane, ga kwanakin da aka ba da, ga inda za su je. To wannan sai ku saurari wannan duka za a baku in Allah ya yarda.
Kwamitin wa yake shugabanta?
Na duba dam ba?
Eh.
Eh, ƙarƙashin ministan dam ne, shi na ruwa da albarkacin, wato ministan ruwa da albarkacin ƙasa da kuma Tsaftace muhalli.
Da tsaftar muhalli.
Alhaji Muhammad Idris kenan, ministan yaɗa labarai a Najeriya. Da haka agogo muke cewa ƙarfe 7 saura kusan kwata a Najeriya da Nijar, 6 saura kusan kwata kenan agogon GMT. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da wannan shiri kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba a cikin shirin za mu ji rahoto kan wani shiri na samar da wutar lantarki ga 'yan Afirka miliyan 300. To bari shirin ya yada zango a jamhuriyar Nijar, inda wani ɓangare na kawo ƙarshen azuzuwan zana a jamhuriyar Nijar ɗin, gwamnatin ƙasar ta sanar da aniyarta ta gina azuzuwa 750 a yankunan Maraɗi da Zinder a matsayin matakin gwaji daga cikin azuzuwa 5,430 da makarantun kwana uku da 'yan mata na 'yan mata da aka tsara a ƙarƙashin shirin da aka wa lakabi da Project Niger Le. Gwamnatin ƙasar dai ta amince a aiwatar da wannan tsari ne domin inganta ilimin musamman a matakin firamare da kuma inganta ɓangaren ilimin mata. Ga rahoton Cima'ila Yusufu.
Ci gaban da aka samu na inganta harkar ilimi a Nijar a shekarun baya-bayan nan bai haifar da sakamakon da ake buƙata ba, musamman dangane da koyon yara a wurare marasa galihu ko kuma zama a wuraren da ake fama da rikici. Ƙididdigar da ta ba da damar kwatanta koyo a ma'auni na duniya ya nuna cewa a Nijar matakan na duniya ya nuna cewa a Nijar matakan duniya. Hakan ne ma ya sa gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta bi sahun shuɗaɗɗiyar gwamnatin wajen tabbatuwar wannan tsari na Projet Niger Lir. Ta hakan ne ta amince a fara gina azuzuwa har 750 a cikin jihohin Maraɗi da Zinder. Matakin da ƙungiyar malaman makaranta na 'yan kwantaragi SYNACEB ta bakin mataimakin sakataren ta Lawali Garba suka yi na'am da shi.
Baki inda wancan mulkin da shure ya tsaya, daga bakin nan suka ɗauka, suka ce sun yi class 750,000. To yanzu kuma kenan akwai ci gaba har akai a da duka wannan gurbin wanda ya saura. Balle kuma yanzu gashi ruwan gada aka yi bana, klaskoki da yawa sun zube, ruhunoni babu, kuma dama an ce runwa ce ma ba a so kwata-kwata, kalaskoki ne ake so ginannu. To yanzu kenan sun fara sun yi class 750, kuma za su ci gaba da yi. Muna jinjina musu, kuma Allah ya ba su ikon su yi sauran kalaskokin da suka yi saura.
Su ma malaman makarantar na ƙungiyar SYNEB ta bakin Aliyu Hassan Samna na ganin mataki ne na ayaba.
Wannan niyya kurun niyya ƙwarai ce, kuma abu ne wanda za mu kama musu gwiwa. Muna godiya gare su, kuma muna ce musu bayan wannan jiha biyu wanda za su yi, muna son koma bayan su kingin jihohi. Ya kamata a yi haka nan don yaren talakawa kowa ya samu hanya zuwa lokal, kuma kowa ya samu ya yi karatu cikin kilasoshi wanda ba na zana ba.
Ko da yake Jariri Labo na ƙungiyar kwadago ta malaman makarantu na sakandare SYNAFSES kira suka yi ga gwamnatin da ta basau da kafa aikin da za a bayan kwangila.
Sai mu ce san barka bisa kan wanga ƙudiri, amma ta kamata ya ce a ba da wanda za a ba ga kwangila su yi ta kan lokaci. To muna fatan abubuwan da suka ɗauka zai kawo nagarta a musamman mata, zai ba su dama in akwai cimaka kuma da tsaro, zai ba da ita ma yarinyar Nijar ta samu dama ta samu diploma ta yi har digirin, har da digirin digirma ta samu ta yi don al'umma ta ci amfanin ilimin da suka ɗauka.
Tsarin na Projet Niger Lir wanda aka kaddamar a hukumance a ranar 2 ga watan Yunin 2021 a Yamai yana nufin inganta ayyukan koyarwa ta hanyar cike giɓin ilimi musamman a tsakanin 'yan mata.
Zai ba da kuma damar ƙarfafa tsarin gudanarwa gaba ɗaya na tsarin ilimi tare kuma da ƙarfafa matakan sa ido kan sakamako.
A gaida Cima Ila Yusufu da wannan rahoton. To daga batun lantarki sai wanda ya shafi makamashi, inda Babban Bankin Duniya da na Raya Ƙasashen Afirka suka kaddamar da wani shirin samar da wutar lantarki ga 'yan Afirka miliyan 300 a shekaru 6 masu zuwa, inda za su fara da dala biliyan 30 a matsayin kafin alkalami daga cikin dala biliyan 90 da suka shirya kashewa kan shirin. Nahiyar Afirka ta fi kowace ƙarancin wutar lantarki a duniya, inda mutane sama da miliyan 600 ke fama da matsalar, wadda ke daƙile ci gaban tattalin arziki a ƙasashe da dama na yankin. Ga rahoton Aisha Idris.
Wasu manyan ƙungiyoyi da ke wayar da kai game da sauyin yanayi, ciki har da Gidauniyar Rockefeller da Global Alliance for People and Planet da kuma Sustainable Energy for All, sun ba da sanarwar ɓullo da wani shirin tallafin ƙwararru a wani ɓangare na cimma manufarsu. Wannan shiri zai duba wasu ƙungiyoyi ne don taimaka musu wajen samun kuɗi ga aikace-aikacen da suka cancanta da tara gudunmawar dala biliyan 90 ko sama da haka daga kafofi daban-daban don tallafawa ƙudurin shirinsu. Shugaban Gidauniyar Rockefeller Rajiv Shah ya ce an ɓullo da shirin tallafin ƙwararrun ne ranar Juma'a don taimakawa Babban Bankin Duniya da Bankin Raya Ƙasashen Afirka wajen hanzarta fara aiwatar da shirye-shiryensu na samar da lantarki a ɗaukacin yankin kudu da hamadar Sahara. Eric, manajan harkokin samar da makamashi a Afirka ta Yamma ƙarƙashin Babban Bankin Duniya, ya yi ƙarin haske a kan wannan shiri.
It's a very important objective for our development in Africa, for growth, for services, for even for accessing information.
Shirin na da matuƙar mahimmanci ga burinmu na kawo ci gaba a Afirka don samun bunƙasa a ɓangaren ayyukan lafiya da ma hanyoyin samun bayanai, kuma muna ƙoƙarin samar da wani tsari da zai haɗa al'amuran guda biyu, da wata fasahar jirgi mara matuƙi,
And we're trying to devise programs that basically combine the two. Traditional state-run utility, connect your line to your house kind of solar and battery-based technology, even for the most remote households.
lantarki mai amfani da hasken rana da batira, hatta ga gidaje mafiya nisa a yankunan karkara.
Afirka na da kusan kashi uku cikin huɗu na mutane da ba su da wutar lantarki a duniya, inda ƙasa da kashi 12 na al'ummomin ƙasashe kamar Sudan ta Kudu da Burundi da Chadi ke da wutar lantarki. Wannan matsanancin rashin lantarkin na jawo koma baya ga bunƙasar sana'o'i da taƙaita haɓakar tattalin arziki a wasu ƙasashe mafiya talauci a duniya. Haka kuma rashin wutar lantarkin na tilastawa mutane komawa amfani da makamashin gargajiya mai gurɓata muhalli kamar gawayi da itace. Aisha Idris Laiman, BBC Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To idan muka sake komawa Najeriya kan batun da ya shafi siyasa a wannan lokaci, jam'iyyar PDP ta yi watsi da sakamakon zaɓen gwamnan jihar Edo, tana cewa za ta shigar da ƙara a gaban kotu bisa zargin tafka magudi a zaɓen. Mukaddashin shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa Umar Damagum a wani taron manema labarai a ranar Litinin ya ce jam'iyyar za ta bi duk wata hanya da doka ta tanada domin ƙwato haƙƙinta. Malam Ibrahim Abdullahi shine mataimakin sakataren watsa labarai na jam'iyyar ta PDP, ga kuma ƙarin bayani da ya yi wa Zubairu Ahmad.
Za mu runtuma kotu domin ita ce abin da kundin tsarin mulki ya tanadar muna a matsayin 'yan siyasa. Ba mu fito mu yi zanga-zanga ko mu fito muna kone-kone ko wani abu wanda ke da sabanin haka ba. Abin da ke gare mu shine hakkin mu je kotu mu nema daga kotu fassarar wayannan hujjojin da za mu gabatar. Idan aka gabatar da su, menene matsayin doka kuma me kotu za ta yi? Kotun nan ba wai muna da tabbaci ba ne sosai za su yi muna adalci, saboda kamun luddayi irin na gwamnati wanda muka gani, kuma ka riga ka san dama gwamnatin ta mamaye kotu na Najeriya, ma'ana shari'ar Najeriya ta mamaye su.
Shi ne tambayar da zan maka cewa kuna da kamar ƙwarin gwiwar cewa kuna da ƙwararan hujjojin da za ku yi amfani da su a gaban kotu?
In dai hujjoji ne, muna da abin da ya gabata ma ya wuce hujja, amma abin da kawai muke kokwanto shine ko za a yi muna adalcin, dubi da irin tsarin mulki na jam'iyyar APC da naci da suke yi na tabbatar da komi sun kwashe makansu. Amma in maganar hujja ne, muna da wadatattun hujjoji wanda za mu gabata.
Shin ba ku ganin kamar yanzu inda har ku ne kuka yi nasara a wannan zaɓen, za ku tabbatar da cewa babu wani abu da kuka yi wanda ya saɓa wa doka?
A to in da mu ne muka yi nasara da shi ne gaskiyan al'amari. Wannan ba kuma magana ba ce na ɗan siyasa ko na son rai. A'a, saboda shiri irin wanda muka yi kuma irin hujjojin da muka gabatar na cewa mun shirya ma wannan zaɓe na shiga neman jama'a, Hidda ɗan takara mai cancanta. Sannan na sa'ad da muka yi, wa'annan mutanen sun sanya ƙasar nan cikin halin ha'ula'i tun daga mataki na tarayya har zuwa jihohi inda suke mulki. To saboda haka talakan Najeriya ya gagara, ya gagara. Babu wani wanda zai ce mini ɗan Najeriya yanzu yana sha'awan jam'iyyar nan na APC fi sabilillahi, sai inda shi ake badakalan nan ko kuma ake toya wannan waina. Amma in dai ɗan ƙasa ne waɗanda su suka fi rinjaye, to ba zai yiwu ba a ce wai yana goyon bayan wannan jam'iyyar mu ita ɗin dai ake shawa, ita ta yi rawan gani. Saboda wannan dalilin mu ba mu tunanin mu zo mu kama ma waɗanda suka fito 'yan jari hujja don su sa ƙasa a cikin skeli don saidawa.
Malam Ibrahim Abdullahi ke na mataimakin sakataren watsa labaran jam'iyyar PDP a Najeriya. To jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya ta lashe zaɓen gwamna na farko tun bayan ɗarewar shugaba Tinubu karagar mulki sama da shekara guda da ta gabata. APC ta samu nasarar karɓe jihar Edo daga hannun PDP wadda ta shafe shekaru 4 tana mulki. Ko da yake kafin hakan APC ce ke mulkin jihar kafin daga bisani gwamna Godwin Obaseki ya sauya sheƙa zuwa jam'iyyar ya kuma koma PDP. To ko hakan na nufin su 'yan Najeriya sun yi na'am da salon mulkin shugaba Bola Ahmed Tinubu ne? Imam Sale ya duba mana wannan batu, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Tun kafin wannan zaɓe ne dai 'yan Najeriya da dama suka yi masa kallon sikelin gwada ƙwazon gwamnatin APC mai mulki da kuma gano ko 'yan Najeriya sun yi na'am da salon kamun ludayin gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu. La'akari da sabbin manufofin da gwamnatinsa ta gabatar da suka sa 'yan ƙasar da dama ke ta tsitsi kan cewa sun jefa su cikin tsanani. To sai dai sakamakon zaɓen da alama ya nuna cewa ji a jikin da ake sama ita ce kuma ta sake lashe zaɓen gwamnan jihar Edon. To amma shin ko a zahirin gaskiya haka lamarin yake? Farfesa Abubakar Kari na Jami'ar Abuja mai sharhi ne kan lamuran siyasa a Najeriya.
To ni na ga 'yan Najeriya da dama za su yi inkarin wannan ikirari. Hasali ma dai idan aka Shugaba Bola Ahmed Tinubu kusan za a iya ce sun tsunduma 'yan Najeriya cikin yanayi na ha'ula'i. To amma a irin ƙasashenmu na Afirka ta Yamma, taɓukawa ko rashin taɓukawar gwamnati ba shine babban batu da yake yanke hukunci akan akwai waɗansu batutuwa daban. APC ita ce take da madafun iko a sama, ita tafi kusa da hukumar zaɓe, take da jami'an tsaro, wannan kuma yana da tasiri ƙwarai da gaske. Kuma rashin fitowar galibin masu kaɗa ƙuri'u ya taimaka jam'iyyar APC. Wani abu kuma da ya tasiri shine yadda aka yi facaka da kuɗi, aka sayi ƙuri'u, an yi zargin daga 20,000 zuwa ƙasa waɗansu jam'iyyu sun rarraba masu kaɗa ƙuri'u domin a zaɓe su.
To sai dai wasu na ganin cewa rikicin cikin gida da jam'iyyar PDP ke fama da shi a sama da kuma jihar Edan shine Ummul haba'isin rashin nasarar tata. Farfesa Kamilu Sani Fagge na daga cikin masu irin wannan ra'ayi.
A misali, gwamna mai fita da kuma mataimakin shi suka yi ta kai ruwa rana, akwai kuma wasu gigga-giggan jam'iyyar PDP ɗin wanda a nan jihar su ma suke yaƙar shi gwamna. Ita kuma jam'iyyar har ila yau ta jihar Edo ɗin tana rigingimu da wasu jihohi, misali maƙotanta, inda gwamnoninta da ita PDP take da mulki su ma duk ba su zo wurin ba, sun juya mata baya. Rigimar su da Wike, kwamishinan 'yan sandan ma na Edo ɗin, shi ma mutum ne wanda yake da alaƙa da shi Wike ɗin. Tun kafin ma zaɓen ya fito yake faɗa cewa duk wani gwamna na PDP da ya shiga ya masa katsalandan, to shi ma zai bi shi har gida ya cinna mai wuta ya hana shi zama sakat.
Ko da yake masu sanya ido da dama kamar ƙungiyar Yiaga Afirka da CDD da kuma ita kanta jam'iyyar PDP na zargin cewa an tafka wuru-wuru a zaɓen. Jam'iyyar APC kuwa cewa take zafin kaye ne. Bilhassali ma hakan na nufin 'yan Najeriya sun ba su sakamakonsu da hannun dama saboda irin namijin ƙoƙarin da suka ga gwamnatin shugaba Bola Tinubu na yi ba dare ba rana domin share musu hawayensu. Wani abu da jam'iyyun hamayyar ƙasar ke gani a matsayin abin dariya, wai yaro ya tsinci haƙori. Imam Saleh, sashen Hausa na BBC Abuja, Najeriya.
Sai kuma Muhammad Abdu da labaran wasanni.
A yau ne za a ci gaba da zagaye na uku a League Cup, inda Manchester City za ta yi Watford masauki a Etihad. Sauran karawar da za a yi, Walsall da Leicester City, Wycombe da Aston Villa da na Chelsea da za ta karɓi bakuncin Baro a Stamford Bridge. Tuni kocin Chelsea Enzo Maresca ya tabbatar cewa zai fara da Ben Chilwell a wasa da Baro mai buga League Two. Hadda Carney Chukwuemeka da wasu daga karamar Chelsea domin a baiwa wasu damar buga wasanni. Sauran sun hada da Mudryk da Dewsbury Hall da Badiashile. Ɗan ƙasar Amurka mai tarin dukiya Dan Friedkin ya amince zai sayi Everton, ƙungiyar da ke buga Premier League. Zai mallaki kaso 94 cikin 100 na hannun jarin mai ƙungiyar Farhad Moshiri. Tun farko rukunin Friedkin mai ƙungiyar Roma sun gana da mai Everton a cikin watan Yuli, amma kuma cinikin bai yiwu ba. Hakan ya biyo bayan maƙudan bashi da ake bin Everton mai fuskantar ƙalubale a kakan nan.
To madalla, da haka ne Umaima Sani Abdulmumin ke cewa sai da hantsi nan da minti 30 sai ku sake.